Balla like cikin kai ga nasara. To su munafiqan nan, shi yasa Annabi duk yaƙin da zai je baya cewa ga inda za shi. Amma yaƙin Tabuka, Annabi saboda za a tsallake tsibirin Larabawa, za a fita jazira, kuma za a keta sahara ta halaka da mutuwa. Kai wannan tafiya ta Tabuka, idan baka da abun hawa ma ba zai yi ka yi ta ba, sai kana da raƙumi na hawa. Sannan banda haka ga zafin rana, banda haka ga tsananin yunwa, ana cikin fari da rashin ruwa, ga kuma talauci. Wallahi dole yasa Annabi ya dare mumbarinsa, ya dinga kiran sahabbai su kawo gudunmawa ga addinin Allah. Zai tura musulmi zuwa Tabuka. Wannan yaƙin manzon Allah bai ɓoye ba. Manya-manyan attajirai waɗanda Allah ya musu imani da arziki cikin sahabban manzon Allah suka rinka miƙewa suna narka dukiya dan a ɗauki nauyin mujahidai zuwa gurin yaƙin Allah. To muhallin shahid da nake so in kai mu, Abu Mas'ud ya ce a lokacin dako suke yi, dako suke ci da iyalinsu, sai sun ɗau kaya sun kai dako an biya su ci cikin tsar halal. Ya ce dako suke, in ji Abu Mas'ud. Sai Abu Aqil ya je ya ɗau dako, sai ya samo sa'i ɗaya na dabino. Sa'i ɗaya kaga shine muddin nabi huɗu, shi ake cirewa a zakkar kono. Da ya samo sa'i ɗaya sai ya raba biyu, ya ce muddin nabi biyu ya ba iyalin shi, muddin nabi biyu kuma ya kawo ma'aikin Allah. Ya ce ya Rasulullah, ga kawo gudunmawar. Annabi ya masa addu'a. Da koyan ya samo wannan ya kawo. To munafikan nan suna nan a zuwa sai suka fara nuna shi. Kun ga me Allah zai yi da wannan? Ya ko kunya baya ji dan abin da ya ɗauko. Ya ɗauko wannan dan abu ya kawo wa Annabi dare dare. Ba ka da shi ya ce sai kai. Ka ɗauko wani abu, suka dinga zage shi. Wallahi tallahi munafiki Allah ya hore mai fikira da basira. In ba Allah ya tsare ka ba, idan munafiki yana magana ko kai waye sai yayi bitin ɗinka. Sai dai Allah ya tsare ka kawai. Allah ya faɗi siffofinsu, ba a taɓa samun munafiki dolo ba. Zaka ga suna da sharp brain, amma zuciyarsu babu alkhairi. Allah ka tsare. Suka riƙa zagin wannan talaka, ka gan shi. Zuwa can sai ga Abdurrahman dan Auf ya ɗauko buhu guda, ukiya ce ta zinari a ciki. Ɗauko riki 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 riki, ya zo ya ajiye gaban manzon Allah. Sai suka ce, "Ɗan kun ga ƴaƴan riya, kaga ƴaƴan riya." Ya ɗebo wani kuɗi a buhu riki riki ya zo ya ajiye. Wai to a ce su masu taimakon addini. Suka diga zagin shi. Area kenan. Abdurrahman, na rantse da Allah sai da wasu daga ciki suka fara yadda suna bitin mutane. Wancan ya kawo kaɗan sun zage shi, wannan ya kawo da yawa sun zage shi. To ya ake so addinin ya ginu idan babu dukiyar nan? Babu yadda za don Allah wannan masallaci daga ran da aka yi launching, bayan Allah da suka duka zuba dukiyarsu, in ba dan an samu dukiyar ba zai kai haka? Kuma mu nema Allah godiya a gine-gine da ake na masallatai a garin nan. Alhamdulillah, masallacin Dan Fodiyo shekara nawa da yin launching, amma gashi yanzu ƙasa nan aka yi tafsiri bana. Sama ya rage da an rufe, kwanan ma yana nan a ƙasa. Muna roƙon Allah kan damuna ya zama sama da ƙasa an rufe ta yadda za mu shiga gaba ɗaya don ci gaba da ibada. Domin yanzu kun ga yanayin garin ma ya fara canzawa, ya fara nuna alama. Allah ya kawo mana ruwan yanzu dan tsarkin sunayen shi. Ni'ima biyu kenan, ga ni'imar sallah, ga ni'imar ruwa. Allah ya datar da mu. Ruwan da suka taimaka Allah ya saka musu. To sai Allah ta'ala ya saukar da aya kan waɗannan munafikai malam, suna da sharri da yawa. Kai Allah ka tsare mu. Aramma sai Allah ya ce allazina yalmizuna.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم، والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce munafiqan nan dai su ne allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhudahum. Allah ya ce munafiqan nan su ne waɗanda suke aibanta, suna zunɗe, suna zagin waɗanda suke yin sadaka da yawa ta tadawwi, an gani, da kuma waɗanda da gumun goshi sai sun yi dako, wallazina la yajiduna illa juhudahum, da waɗanda ma abin da za su bayar ba su da shi sai da gumun goshi. Wallahi su zagi wancan, su zagi wannan, fa yaskharuna minhu.
Sai su riƙa komawa gefe suna nuna su, su ne musu izgi. Allah ya ce sakhirallahu minhum. Waɗannan munafikai Allah ya maye musu da sakamakon izgilinsu, kuma a lahira su jira suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka raba mu da munafinci. Na sani cewa munafikan nan suna nan tunda aka yi su a lokacin Annabi, yanzu ma akwai su. Kuma baka iya kallon fuskar mutum ka ce munafiki ne, wani ya fi ka ƙoƙari, amma shi ya san kansa. In dai a zuciyar shi munafiki ne, shi ya sani, kuma Allah ya sani. Allah ka kare mu daga sharrinsu, sun fi kafirai sharri dan su suna cikin mu. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga dukkanin alkhairai. Wannan masallaci muna roƙon Allah, waɗanda suke ba da gudunmawa da masu ci gaba da bayarwa da masu hidima a wannan masallaci, da iyayenmu da malamanmu da limamanmu da magabatanmu da 'yan kwamiti na farko da sauran al'ummar musulmi waɗanda suke taimakawa, Allah ya makowa sakayya da mafificin alkhairi. Allah ta'ala ya rubuta ladan wannan aiki cikin mizanu hasanati. Sannan ya ku 'yan uwa, ku sani a duniya ba wanda Allah ya girmama irin ɗan adam. Idan Allah ya baka haihuwa, ya yi maka kyautar da baka isa ka biya ba. Shi yasa Allah ya kira kyautar haihuwa da alhiba. Malamai suka ce idan aka ce alhibatu hiya al'atiyatu bi ghairi iwad, kyautar da za a yi maka baka isa karama ba, wallahi baka iya biya. Ina fata an gane. Ka san ɗan adam a duniya yana son kyautatawa. Yanzu ko wani mai gida kake da shi, sai ya zama wannan mai gida naka yayi maka abin da a duniya baka iya ramawa. Don ko me ka zama a duniya, ya riga yayi maka abin da ka san ba za ka iya biya ba. Don Allah, ana nan wata rana sai ka sami 'yan kuɗinka ko 5,000, sai ka je ka samo wani turare mai ƙanshi, turare, sai ka zo ka ce mai gida assalamu alaikum, ko gaisa, ka ce wannan ne na ɗan gani na ga ya kamata in so na kawo maka ne a ɗan sa ai mana addu'a. Don Allah, duk kuɗin shi ko biloniya ne, zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Zai yi murna. Duk ɗan adam da ka sani yana son godiya ga ni'imar da Allah ya yi mai. Duk ɗan adam yana son godiya, shi yasa Allah baya son butulu. Wannan kyautar haihuwa hiba ce, aramma. Shi yasa Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, kana tuna wurin Suratul Shura?
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inasa, yana ba da kyautar ƴaƴa maza ga wanda ya ga dama, kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma yana ba da kyautar ƴaƴa maza zalla ga wanda ya ga dama. Aw yuzawijuhum dhukuranan wa inasa, ko yayi mis, yana kuma gauraya maza da mata ga wanda ya ga dama. Na ƙarshe, aji na huɗu, wa yaj'alu man yasha'u aqima, yana kuma sanya wanda ya ga dama ba zai haihu ba har abada, duk inda zai shiga a duniya Allah ya sa shi ajin waɗanda ba za su haihu ba. Allah ka sa mu dace. Ishaq ibn Bishr ya ce nazalat hazihi al-ayatu fil anbiya'i thumma amat falutun alayhi salamu abul banat lam yulad lahu dhakar, wa Ibrahim alayhi salamu abul aulad lam yulad lahu untha, wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wulida lahu sinfan, wa Yahya ibn Zakariya aqim lam yulad lahu batta. Ishaq ibn Bishr ya ce kaga wannan aya, duk ajin da Allah ya ajiye ka, kai ma Allah godiya, don ka san annabi ya fi ka daraja wajen Allah. Amma wani annabi aka sa ya jagoranci ajin da kake. Aji na farko shine Annabi Lutu. Annabi Lutu har ya gama haihuwa ya mata zalla Allah ya bashi. In dai an durƙusa aka yi naƙuda a gidan Annabi Lutu, me aka haifa? Za a ce ya mace ce. Annabi Ibrahim uban ƴaƴa maza ne zalla. Ku diba al'amarin Allah, ƴaƴa biyu Allah ya bashi, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Amma Annabi Yaqub sai da ya faifa wa Annabi Ibrahim tattaɓa kunne su 12, su ake kira Banu Isra'il, dukkaninsu maza ne.
Shi yasa in ka shigo gidan Annabi Ibrahim, daga ƴaƴansa da jikoki da duka maza Allah ya bashi. Shi ajin maza Allah ya ajiye shi, shine jagora a wannan aji. Shi yasa malamai suka ce shi Annabi Yusuf shine al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, annabin Allah, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, kuma tattaɓa kunnen annabin Allah. Saboda zallar maza Allah ya ba Annabi Ibrahim. Sai Ishaq ibn Bishr ya ce sannan aji na uku wanda Allah ya gauraya masa shine ajin Annabi Muhammadu. Annabi Rahama ya haifi 'ya'ya bakwai, uku maza, huɗu mata, kaga an garwaya. Aji na ƙarshe wanda ba zai haihu ba har abada shine ajin Annabi Yahaya. Duk wanda ya samu Allah bai bashi haihuwa bai waiwaya ya ga ajin Annabi Yahaya. To wata haihuwar ma jarabawa ce ga mutum, gara bai haihu ba, wallahi gara bai haihu ba. Dan wani da kanshi ma zaka ji yana faɗa, Allah na yi maka laifi ka jarabe ni da waɗannan ƴaƴa. Domin a duniya maimakon ƴaƴan su zama sanyin ido gare shi, masu albarka su ɗauke mai ɗawainiya, to hasali ma rayuwar shi suke neman Allah bai tsari ba. Bai da kwanciyar hankali. Kaga in ka rasa kwanciyar hankali a gidanka, to ina zaka samu nutsuwa kuma a gidanka? Shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka da daraja, duk sanda za mu roƙi Allah haihuwa, mu roƙe shi haihuwa mai albarka. Allah ya girmama ɗan adam, Allah ya girmama ɗan adam. Wannan amana da Allah yake ba mu, mu yi ƙoƙari mu kula da ita da mu wanye lafiya. Aramma, Allah ya gaya mana da nassin Alƙur'ani mai girma, wala qad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
‘Yan uwa musulmi, mala'iku suka gaya ma Ubangiji subhanahu wata'ala suka ce, ya rabbana innaka a'taita bani adama dunya ya'kuluna minha wa yatana'amun falam tu'tina dhalik fa'tina fil akhirah. Faqala Allah ta'ala, wa izzati wa jalali la aj'alu saliha dhurriyyata man khalaqatu bi yadi kaman qultu lahu kun fakana. Mala'iku suka ce, ya Ubangijinmu, lalle ka baiwa Annabi Adamu duniya, ka bai ma 'ya'yan Adam duniya, suna ci daga gare ta, suna jin daɗi, suna murna, mu baka ba mu ba ya Allah, don haka Allah ka ba mu a lahira. Suna roƙon Allah ya ba su a lahira, sai Allah ya ce, na rantse da girma na da buwayata, la aj'alu saliha dhurriyyata man khalaqatu bi yadi kaman qultu lahu kun fakana. Bazan sanya mutanen kirki bayin Allah nagari daga zuriyar da na halitta da hannuna ba su zamanto kamar wanda aka ce da shi kasance sannan ya kasance. Kun ga duka sauran halittun Allah sun samu ne daga kun fayakun, sun samu ne daga kasance. Amma halittar Annabi Adam, Allah ya kwaba ƙasar da hannayensa masu daraja, ya mulmula halittar Annabi Adam da hannayensa masu daraja. Bayan ya gama halittar kuma ya busa ma wannan halittar daga ransa. Don Allah ku diba girma da Allah ya bai ma ɗan Adamu. Shi yasa Allah ya ce wala qad karramna bani Adam, haƙiƙa kuma mun girmama ƴaƴan Adamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, Allah ya ce muka ɗauke su a tudu da teku. Shine a tudu za su hau motoci, su hau jakuna, su hau dawakai, su hau alfadarai, su hau mashina, su hau kekuna, kai da ƙafa ma kana takawa a wannan ƙasa ba ta motsawa balle ta tuntsirar da kai. Sai a ƙarshe Allah ya ce wal bahar, cikin teku. A yau kaje duk inda suke da ruwa, tekun nan na Lagos fa wutsiya ce kawai ya harba, ba wai cikakke wutsiyar tekun ne ya shigo Lagos. Amma ka je ka ga jirgin sama kamar dutse, kamar babban dutse ya tsaya malam, kuma yadda ake ɗaure shi in ka je gindin ruwa kaga an ɗaure shi sai ka cika da mamaki. Wannan aya ce ta Allah. Manyan kwantenoni, duk abin da ka san yau ana sauke shi a duniya na kayan nauyi da dako, wallahi ba abin da ake ɗaukan kaya irin jirgin ruwa. Allah ce mun ɗauki 'ya'yan Adamu a cikin ruwa ba su nutse ba, su kai su komo. Kuma wannan manya-manyan jirage tuntuna Allah ya ambace su. Kar ka ɗauka wai ai yanzu ne aka samu technology da ƙere-ƙere aka gane, tuntuna Allah ya faɗe su. Allah ya gaya mana alarama, wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
Jamil.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'la. Allah ya ce yana daga ayoyin Allah manya-manyan jiragen ruwa masu gudu a teku kamar duwatsu. Kal a'lam, kamar manya-manyan duwatsu, ka ga jirgin ruwa kamar dutse yana keta teku a guje. Wallahi wannan ayar Allah ce. In ya sha yuskinar riha, idan Allah ya ga dama sai ya kwantar da iskar. Duk jirgin ruwan da ka shiga akwai injiniyoyi. Shi matukin jirgin ruwan, waɗanda suke controlling ɗinsa jirgin inda zai dosa suna nan a ciki. Wato ka lura da hikimar Allah, wata iska ce a teku, wannan iskar wallahi duk inda Allah ya kwantar da ita a cikin teku, iska ce idan ta kwanta to zaka ga hankalin direban da ke toka jirgin da injiniyoyin ya tashi, za ga sun shiga tashin hankali. Shi yasa Allah ya ce in Allah ya ga dama yuskinar riha, sai Allah ya kwantar da wannan iska da ke teku, fa yazlalna rawaki da ala zahri. Wannan manya-manyan jirage sai kaga sun tabbata akan bayan teku, sun tsaya kam, ba gaba ba baya. A zo a bigi injin, injiniyoyin su duba iskar nan Allah ya kwantar. Idan Allah ya ga dama sai ya tashe ta, sai jirgin ya miƙe. In kuma ya ga dama au yubiquhunna bima kasabu, wallahi ko kuma Allah ya nutsar da su. Kun san abin da ke kawo hadarin jirgin ruwa? Mugun aiki. Ya Allah ya ce dan abin da suka aikata. In kaga ana yawan hadarin jirgin ruwa, ya hau a nitse, ya hau a nitse, ya ɗauko dukiya ya nitse da waɗanda suke ciki, mutane su yi ta istighfari. Allah bai zaluntar ba ke sai ma'ana ko ya nutsar da su bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Amma wa ya'fu an kasir, Allah kuma yana yin rangwame da yafiya game da zunubai masu ɗimbin yawa. Shi yasa ya ku ƴan uwa, Allah ne ya ɗauki ƴaƴan Adama a teku ya kuma ɗauke su akan tudu. Wa razaqnahum min at-tayyibat, Allah ya ce kuma muka azurta su daga abubuwa daɗaɗa na halal. Ga abubuwa nan da Allah ya hore wa ɗan adam na halal masu daɗi, dan ɗan adam Allah ya halicce su. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, mahallu shahid kenan. Allah ya ce kuma min fifita su fifitawa akan halittu masu yawa da muka halitta a bayan ƙasa. Shi yasa ƴan uwa masu albarka, babu halitta da ta kai halittar ɗan adam. Wallahi malamai sun ƙaru juna suna fatawa shin tsakanin halittar mala'iku a wajen Allah ba sa ci ba sa sha sai bautar Allah, cikin bin Allah suke, ba sa saba wa Allah, da halittar ɗan adam da zai kashe yayi barna yayi fasadi. Kadiba barnar da ake yi, ɗan adam Allah ya girmama shi da irin wannan girmamawa, amma kalla abin da yake a tsakanin su wa ya fa a wajen Allah. Malamai sun kai komo, a ƙarshe sun yi tarjihi cewa lallai halittar ɗan adam ta fi halittar mala'iku a wajen Allah. Shi yasa sanda Allah ta'ala ya halicci annabi Adam gaba ɗaya ce mala'iku su girmama shi. Arama kana tuna gudun iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Jamil.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Jamil.
أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من إنك رجيم. وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين.
Zuwa yaushe?
إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Yayin da Ubangiji ya ce wa mala'iku zan halicci wani mutum daga laka, inni khaliqun basharan min tin, haka Allah ya gaya wa taron mala'iku, sai ya ba su doka ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na kammala halittar wannan mutumin da zan halitta, ku lura da kyau, na busa mai daga raina ya ul idafa, Allah yana nuna musu girman halittar nan, na busa ma halittar nan daga raina, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi kuna masu sujada gare shi. Mala'iku kaf da Allah ya gama halittar Annabi Adam ya busa masa rai, duka suka faɗi suka yi masa sujada. Sai Iblis, sai gashi a tsaye ya ƙi yin sujada. Illa Iblis astakbara wa kana minal kafirin. Sai Iblis ne ya girman kai kuma ya kasance daga cikin kafirai. Sai Allah dai ya yanke masa hanzari, ya fi shi sanin duk kaddararren abu ne. Ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Allah yana so ya nuna mai girman halittar nan fa. Iblis, me ya hana ka kayi sujada ga halittar da na yi da hannaye na? Ashe Allah yana da hannu ko? Aqidar Ahlus sunna wal jamaa, duk siffofin Allah da ya siffanta kansa da su mun yi imani mun yadda. Amma yaya suke, yaya wannan Allah ya bar kansa sani, kuma ba irin hannu da ya kama da hannun Allah. Kuma duka hannun Allah dama ne, ba kai ne da kake da hagu da me ba. Hannayen Allah duka dama ne, cikar ikon Allah. Dan Allah fa ya nuna mai girman halittar da bi satar amsa da Allah ya bashi. Me ya hana kai sujada ga abin da na halitta da hannaye na? Sai ba Allah amsa, qala ana khairu minhu, ya ce ai na fi shi. Malamai suka ce wannan shine asalin sharri a rayuwar dan adam. Duk lokacin da a ranka dan ɗamarar da kake ɗaurawa, ko dan rawanin da ke kanka, ko dan hadda Qur'ani da ke kanka, ko dan ilimi da Allah ya baka, farfeso ne kai ko Dakta ne kai, ka kai wani matsayi a ilimi, ko dan wani mukami na duniya, ko dan arziki da Allah ya maka, sai a ranka kana jin kai kafi wasu, wallahi ka halaka. Wallahi sai ka sami girman kai, kuma sai ka riƙa wulaƙanta mutane. Duk lokacin da kake ɗaukar mutane a gabanka, Allah ya sa ma'auni wanda ya fi tsoron Allah, sai ka zauna lafiya. Wannan ya halaka shedan kawai, ai na fi shi. Sakamakon wannan Allah ya tsine wa shedan, ya kuma koro shi, ya roki kar a kashe shi har ran da za a tashi alkiyama. Allah ya ce a'a, mun maka jinkiri sanda za a yi nafaqatu sa'iqa, ba za mu karɓi ranka ba har ran da za a yi busa duniya ta ƙare. Shine aka ɗaga masa kafa. Da wannan ayoyin malamai suka ce yana nuna kenan halittar ɗan adam ta fi girma a wajen Allah sama da halittar mala'iku. ‘Yan uwa masu albarka, mai kimanta darajar da Allah ya yi mana. Bari tambaye mu, shin idan mun je lahira mun bayyana a gaban Allah an mana hisabi, aljannar da Allah ya gina domin a ji daɗi har abada sarmadan ba yankewa, mala'iku na ciki? Ina tambaya, mala'iku za a sa su a aljanna? Ma'aikata ne. Allah zai zuba su ma'aikata ne, wasu a gidan wuta, wasu a gidan aljanna, aiki za su yi wa mutane. Dan ɗan adam Allah yadda suke a duniya ba sa saban, ba su taba saba wa Allah ba, wasu a sujada suke a tsarkake Allah. Amma in an je lahira, dan adam da Allah ya turo ba annabawa shi za a yi wa hisabi, a zuba mala'ikun su tsare mai gidajen aljanna, ƴan wuta kuma a sa ma'aikata a ciki, su ma masu tsaro saboda dan adam. Allah ya girmama dan adam ko bai girmama shi ba? Ba babbar masifa a samu dan adam ya shiga harkar shaye-shaye. Wannan ita ce babban bala'in da ke damun mu yanzu. Yanzu Malam Aminu ya wata magana, yara sama da 70 a garin Rigasa. Waɗannan yaran daga ina suka fito? Daga talbishan suke?
Daga unguwar Rimi suke, ƴaƴan musulmi ne, jikokin musulmi. In iyayensu sun rasu, yayyansu na nan. Suka zo suka bi wani da gudu don yana ƙoƙarin ya hana ɓarna, ya shiga masallaci ana sallah, suka tarwatsa mutane, suka rinka soka mai wuƙa har suka kashe shi a gaban limamin. Shi ma limamin ba tsima zai kama yi ba. Wannan aikin kana ga ba aikin ƙwaya ba ne da shaye-shaye. Duk al'ummar da ta bari shaye-shaye, kayan maye yana yawo tsakaninta, ta gama yawo. Shi yasa ka lura da ƙasar da ke neman ci gaba, ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashe. Na rantse da Allah, in ka kai musu kayan maye, ko kai waye, sai sun halaka ka. Duk abin da ka sani ba kamar haɗarin kayan maye, saboda abu ne wanda in mutum ya sha, duk wata harka ta rashin mutunci da ta'addanci. Yanzu waɗannan 'yan ta'addan da ke daji, ƙwayar ta daina aiki, allura yake ma kanshi. A yaran nan 'yan shaye-shaye yanzu akwai wanda allura yake ma kansa. Wallahi tallahi in ya sha ma ba za ta bugar da shi ba, sai ya matsu kayan mayan ta jijiya. Wannan wanne bala'i ne ya fi wannan a rayuwar musulmi? Kansa balle ya amfana da shi. Kuma idan suka rasa kayan shaye-shayen nan, kowanne abu za su iya yi domin su samu. 28 muka duro garin nan daga jihar Lagos gurin karatu. Ina rantse maka da Allah, kayan mayen da ake sha a arewa, kaga can dai mutane ne wanda in ka je za ka gansu zubar gada kawai. Faɗakarwa ma ta addini in ka je za ka ga nan da kira da komi, wallahi an ɗara can. Amma wallahi kayan maye da ake sha a arewa, ka raba ƙasar biyu, rumfar kudu wallahi ba sa shan kayan mayen da ake sha a arewacin ƙasar nan. Duk da su ma akwai su. Kuma in ka je can ɗin za ka samu Hausawanmu na can, Allah ya sauwaƙa ku ya haƙuri. Na rantse da Allah sun fi ƙabilun da ke can ƙwarewa gurin wannan harkar. Yanzu kwanan nan idan ka je, su suke koya ma 'ya'yan Yarabawan ma wasu shaye-shaye. Akwai wata ƙwaya, ita sunanta ice, 10,000 ake sai da ita. Su kansu ƙananan idan yaro ya samu sai su ce ya samu ta. Idan ya sha ta sai ya sati yana bacci. To in ana so a tashe shi, laita ake samu na kunna wuta. Da an tashi wutar sai a zo tafin kafar shi, sai a danna ta. Idan wutan nan ta shige shi, zai ya ji ta ta hau, to sai ya ga yana tsuma, sai ya miƙe. Da jami'an tsaro da ya faɗi dama in a hanya ne yana wannan baccin, laita za su ɗauko kawai su tashe shi. Sannan yanzu idan ka je akwai wata ƙwaya da suke sha, za ka gansu a tsaye fa suke bacci a tsaye. Na yi mamaki malam, mun biyo haka za mu wuce kawai na ga yara haka, wallahi duka bacci suke a tsaye. Wai wata ƙwaya ce yanzu aka samu, a tsaye mutum zai ta bacci. In ka zo ka taɓa shi haka sai ya ragaranga ya faɗi, in ya samu dama ya tashi, ko kuma a tsaye ita suke sha. Akwai bala'in da ya kai wannan? Ɗan adam da Allah ya girmama ka, shi yasa na ɗauko waɗancan ayoyi. Ka halaka rayuwarka, ka halaka kanka, ka sa kanka cikin fitina. Kuma ina shugabannin arewa? A nan arewa kayan mayan nan yawanci shigo da su ake, wallahi shigo da su ake. Tabar wiwi da ake sha ba nan ake noma ta ba, yawanci shigo da ita ake. Ƙwayoyin nan shigo da su ake, wasu ma daga waje ake zugo da su, daga an sauke su a ruwa a rarraba su sannan a kawo su ƙasan nan. To duk mutumin da ya shiga cikin wannan harka ta raba kayan maye, ya sani Allah ya tsine masa albarka. Kuma kiran da muke yi ga hukuma, na rantse da Allah, in dai ba an cire san rai ba a wannan ɓangarori, to akwai matsala. In dai ba an cire san rai ba, akwai matsala. Dole ne masu yaƙi da sha da fataucin ƙwayoyi a inganta wannan aiki, a ƙara mai ƙwarin gwiwa. Domin yanzu yadda za ka san an ɗauki aikin ba muhimmanci, duk hanyoyinmu na Najeriya idan ka bi ka ga ma'aikacin harka hana sha da fataucin ƙwaya, kana bin hanya in dai ka je, to abin da za ka gani kana zuwa sai ka gansu da wata 'yar riga, wando kala daban, wani mata koɗe, wata bindiga ka ce ice ce a rataye. Su kansu ba inganta aikinsu ba. In ka duba sai ka ga wata tsohuwar mota ce ga ta nan a gefe. Duk mai bin hanyoyin Najeriya in dai yana haɗuwa da masu sha da harkar ƙwaya, ya san in ma ana rarka kuɗi to akwai buƙatar a ƙara neman kayan aiki cikin faɗa da wannan harkar.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sun ce a sanar ba a iya shiga sabon masallaci.
To Allah ka samu dace.
Malamai sun ce wai ka manta da ƙadiyar Edo State.
Na'am. Don haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu kula da zuri'ar da Allah ya bamu.
Shaye-shayen nan ba ƙaramar masifa ba ce, kuma yanzu ta zama ruwan dare, da maza da matan da matasan har da tsofaffi wasu ma, sai wanda Allah ya kare a wannan rayuwa da muke ciki. Idan duka al'umma suka zama 'yan ƙwaya, to kai mata kabbara huɗu, ƙarshen ta yazo. Wallahi ƙarshen ta yazo. Muna roƙon Allah ya ganar da mu. Ubangiji ta'ala muke roƙo ya shirya zuri'ar mu waɗanda suka sauka daga hanya. Don haka muna kira ga gwamnati, babu abin da ya gagari gwamnati, babu shi. Sai dai a sa san rai da san zuciya kawai. Duk abin da ka sani ana iya magani shi. To amma idan san rai ya shiga, sai a bari komi ya tawakana saboda son kuɗi da cin hanci da barna iri-iri, ga suna an bar abubuwa suna taɓarɓarewa, suna lalacewa. Da haka gwamnati ta shigo ta duba al'amarin nan. Yanzu in kaga an ce gwamnati ta ƙi yin abu, sai dai san rai kawai. Kuma abin da yake shugabancin Najeriya, abin da yake buƙata kenan, addu'a da kuma gyara halayenmu don Allah ya taɓa su, ya taɓa zukatansu, su zama masu tausayi ga al'umma. Yanzu don Allah, kwanan nan mun ga abin da ya faru, buhun masara sai da ya dawo 40,000, 38,000 buhun masara. Akwai wanda a gona masarar ka na tsaye, ni na ga mai gonar da ya zo ya ce masarar shi na tsaye amma ta yi ido, abin da ya rage ta bushe ya karye, ta ma fara bushewa. Aka zo aka siya duk buhu naira 70,000. Za a cike mai kuɗin kawai an karye, su za su zo da mota masu ɗauka duk buhu 70,000. Akwai wanda ya sai da gidan shi saboda mummunan ƙuduri, ya je ya sai abinci kawai ya tara. Ku fa sani ƴan uwa, a halin nan da muke ciki akwai masu dafa tafasa su kwaɗa su ci saboda yunwa. Saboda yunwa mutane sun yi ci ganye, amma kai tunaninka yaya za a yi kawai ka tara maƙudan kuɗi kamar yayi ka saka al'umma a wahala. Ai yasa wani na ce ai abincin nan da ya karya Allah ya ƙara, wani ya ce kai kai an sai taki da tsada. Na ce to ban da su, Allah ya fitar da su. Amma duk wanda ya sai da kaddararsa don ya sai abinci ya ɓoye, to Allah ya ƙara karya abincin. Ah, to ba addu'a za mu, in abinci ya karya talaka na murna, su suna bakin ciki, ko ba haka ba ne? Wallahi bari ka ji mu, wallahi ba ma kallon kowa a gaban mu. Wallahi talakawa wannan duk inda za ka yi kira ka kalli al'umma musulmi kawai. In dai an bar hanya ka kalli al'ummar musulmi kawai. Wace masifa ce ta kai wannan? Allah ya taimake mu. Yanzu abin da nake ji ban da garanti, an ce shugaban ƙasa ma ya yi odar abinci zai shigo ƙasar zuwa watan August. Za a sauke abinci, za a watsa. In abincin ya sauka ana fata duka abincin zai ƙara karyewa. Da Allah, ashe gwamnati in tana so ta gyara abu ta san hanya ko bata sani ba? Harkan man fetur, ina jin a duniya Dangote ɗan arewa ne musulmi. Kamfanin da ya gira matatan mai tashi yanzu a duniya tana cikin wadda za a nuna. Ka je ka ga aikin da ya yi. Me yasa aka janye mana tallafi? Ba saboda kuɗin dako ba da ake ɗauka. To yanzu gashi in ma ku naku sun mutu ba su tashi ba, ga an gina a ƙasa, me zai sa ku riƙa kaiwa waje? Yana nema ku bashi man nan ya tace, a sami yarjejeniya ta hanyar da talaka zai samu sauƙi. Hayo in ya bullo ta nan ya bullo. Ina ji na ji shi da kunne na yake cewa sai da ya shiga harkar nan ya gane cewa manya-manyan masu harkar man fetur ɗin nan, ya ce gara masu harkar ƙwaya da su. Ya ce gara masu harkar ƙwaya don sun buga kanshi, ya gama kashe kuɗinsa, gashi yana neman hanyar da za a samu sauƙi, sun tara ko'ina. In ya bugo nan su buga shi nan, in ya bugo nan su buga shi nan. Don Allah ƴan uwa, ina so in tambaye mu, idan halin mu haka yake shi za mu fita. Duk wanda ga ƙasa kana ganin shi kamar mutumin kirki, in ya hau sama shi kenan. In ba min gyara waɗannan abubuwa fa akwai aiki. Allah ka datar da mu. Ƴan uwa, sanarwa guda biyu. Na farko, yanzu nan haraba inda za mu sallar idi a farfajiyar masallaci yana dab da cika, saboda can baya mata ne, kar a haɗe da suna san ƴan agaji da jami'an tsaro suna nan za su tabbatar da sawa da kula a haka, a tabbatar an dan ba da gap tsakanin sahun maza da sahun mata. Ina fata an gane sahun su a samu abin nan. To in Allah ta'ala ya sa nan ya cika, to sai a shiga cikin masallaci. Sai dai wanda ya shiga cikin masallaci, ya ƴan uwa, zai yi tahiyatul masjid saboda bin umarnin manzon Allah. Amma in ba haka ba, duk wanda ya zo sallar idi baya nafila, amma in ka shiga za ka yi tahiyatul masjid. To don haka muna kira ga shugabanninmu na arewa su dubi wannan al'amari da ke faruwa da idanun basira, su tsaya tsayin daka wannan harka ta shaye-shaye, mu ga yadda za a yi maganinta. Abu na biyu, lallai jinin 'yan arewa ba jinin banza ba ne.
Abin ya fara kaiwa bango. Allah ya ji kan Malam Ja'far, Allah ya ji kan shahidi Sheikh Ja'far. Na rantse da Allah, Malam Ja'far Allah ya amshi shahadarsa. Muna karatu a Jami'ar Bayero ta Kano. Duk randa wallahi aka taba musulunci ko musulmi, wallahi bai da abin da zai iya yi, zai hau minbari ya huɗu ba da saƙo da zai ratsa ƙasar nan ya kai kunnen kowa. Yaushe za a ce jinanan mutanen mu, jinin musulmi ya zama shine mafi arha? Yanzu duk wanda ya ga abin da ya faru na ƙona ƴan uwanmu musulmi, a ƙona su da rai da azumi a bakin su, an ƙona su ƙurmus an kashe. Irin wannan abin nawa aka yi? Nawa aka yi? Ina kira ga shugabanni, ku sani cewa talakawan nan da ake kashewa naku na arewa, ba ku damu ba, ba ku kishi. Na rantse da Allah, su ne gatanku, su ne garkuwarku, su ne gatanku, su ne garkuwarku. Kuma tilas ne ku yi kishin mutanenku. Irin wannan abin in ya faru, a tsaya tsayin daka a ga cewa wanda ya yi wannan abin an hukunta su. Yanzu da za a kama waɗanda suka yi wannan a kashe, wani zai ƙara? Ai da kaga Allah ya ce duk wanda ya kashe a kashe shi kurum, shine zaman lafiya. To a nan ma yaro ya sha kashe mutane a arewan, sai ka gan shi yana yawo. Wallahi ya sha kisa, ya kashe mutane bai san adadi ba, kuma zai sha alwashi zai halaka kan wani abu ya faru. Amma yaron nan har yau yana yawo a bayan ƙasa, an ƙizartar da abin da ya kamata a zauna lafiya. Allah muke roƙo ya yaye mana waɗannan ƙuntace-ƙuntace. Lallai waɗannan abubuwa za mu samu sauƙin su ne ƴan uwa idan muka koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, haɗe da istighfari da neman gafarar Allah, da kuma tsayuwa domin ganin cewa mun zama mutanen kirki. Kowa ya wakilci addinin sa, ya wakilci kansa. Domin inda za mu gyara, ina mai tabbatar maka da izinin Allah, Allah zai tallafa mana, ya kawo mana buɗi, ya kawo mana nasara, kuma ya taimake mu da abin da mu taɓa tsammani ba. Najeriya muna ganin alamun gyaruwar ta insha Allah. Ba mu fidda rai akan haka. Manya na karewa, yanzu jil ne na matasa. Na yi imani yanzu masallacin nan na ɗan Fodiyo da za mu yi sallah a yanzu, da za ka bi ka dudduba ka dudduba, za ka ga majority manyan mu sun ƙare. Kuma ka duba famulinku a yanzu, famulinku kawai, zuri'arku a garin nan, inda za ka leƙa haka yanzu ka sa a zuciyarka, ƙil wanda za ka tara sun rage, bai fi ka ɗaga yatsa ka ce wane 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 ba, duk sun ƙare. Tafiya ta tafi. Shi yasa ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu zanja Kaduna gari. Mu musulmi ne, addinin da Allah ya ba mu ya fi komi. Mu diba ƙimar da Allah ya mana na mayar da mu ƴaƴan Adamu. Kuma don Allah mu kula da zuri'ar da Allah ya ba mu, musamman a wannan rana, kada mu ɓata ibadun da muka yi a watan Ramadan. Mu kula da ƴaƴanmu, mu kula da zuri'anmu, mu kula da su. A wallahi ina gaya maka, wani yaron shigar da zai yi a yau, ba wai masallaci zai zo ba, dama ɓata gurɓataccen yaro ne. Shigar da zai yi a yau, wallahi ko coci ya zo, fasto ba zai bar shi ya shiga cocin ba. Wallahi da sallah na ga yaro da wata sarƙa, farar sarƙa kamar ta ɗaura kare, ta zo cibiyar shi. Singileti ne a jikin yaron nan da tirikwata, ga wani mugun aski a kan shi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba faran Kirsimeti ba, ran sallah. Don Allah, in wannan yaron baban shi ya rasu, ina yayan shi? Idan ya gagara, ina hukuma? Shi yasa a nan garin Rigasa, alhamdulillah, civilian JTF na ga sun manna a shagon su da mugun aski da duk wani iskanci sun manna, suna nan sun wasa makamansu da sauran jami'an tsaro. Duk yaron da ya gagari iyayensa, in ba su kwaba ba, to su za su shiga cikin al'amarin tarbiyya da izinin Allah. Kuma abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan. Ina fata an gane. Babbar matsalar, ka je ka binciki DPO in nan, da an kama yaro, wani sa'in sai a zo a samu wani mai rawani, iyayen su zo, ranka ya daɗe, dan mu ne aka kama, wallahi tallahi kaza, tsautsayi ya ratsa, ko ba ka ba ne? Wallahi za su je wanda suka san mai mutunci ne a idansa. Shi kuma ganin cewa ga inda ake, ai ya kamata irin wannan alfarma an zo lokacin da adina ta kawai. Ko ɗan da ka haifa ne malam ya gagare ka, ka bar ma hukuma ta hukunta shi, ta taimaka ma wajen tarbiyyantar da shi. Wannan abin da muke yi shi ya kashe arewa, kuma shi zai ci gaba da kashe. Ina kira mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da amana da Allah ya sa mana. Duk azumin ka, ko masallaci kake kwana da azumin nan, duk ibadar da kai, wallahi idan akwai sakacinka gurin lalacewar ɗanka, wallahi ibadarka ba za ta amfane ka gaban Allah ba. Dan abin da Allah ya yi umarni, ka tsarewa kanka shiga wuta da iyalinka. Wannan ka'ida ne. Wannan wawun ɗin da kake kallo, kamar wanda ya ce ɗan Kala Kato ne, ya yadda da Allah bai yadda da annabi ba. Yadda da Allah shi na da amfani? Ba ta da amfani.
To mu yi ƙoƙari, Allah ka taimake mu. Wannan ƙasa, Allah ka ƙara mana aminci da kwanciyar hankali. Allah ka anshi azumin mu da ibadojin mu. Addu'o'i da aka yi, Allah ka amsa mana. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Ka tabbatar da mu ala siratikal mustaqim. Allah ka ba mu nasara buwayayya duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka, ƴan uwanmu da aka kashe a wannan wuri na Edo, Allah ka amshi shahadar su. Allah ka amshi shahadar su. Allah ka amshi shahadar su. Ka gafarta musu. Waɗannan ƴan ta'adda kuma da gida da waje, duk inda suke, Allah ka yi mana maganin su. Masu rabon shirya kuma, Allah ka taɓa zukatansu. Allah ka shirya mana da su, ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi, ka maimaita mana wannan ibada shekaru masu ɗimbin yawa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali domin tsarkakan sunayenka. Allah ka datar da mu, kai mana jagora.